Wahayi, ina fata an gane. Thumma adanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bis salati alaihi. Sa'an nan muka kwarma manzan Allah kira cewa ya Rasulallahi, a zo a yi wa wannan bawa Allah sallah. Faja'a ma'ana khuta, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya ɗan yau taku ya iso jikin gawa, kamar ya iso kanta zai mata sallah. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala, sai annabi ya ce la'alla ala sahibukum dainan, ko dai akwai bashi akan wannan ɗan uwan naku ne? Qalu na'am dinarani, suka ce eh tabbas akwai bashi a kansa, dinari guda biyu. Na fata an gane. Kai ƙoƙari ka sa mic, Malam Usman, ka mika mana. An gane ko? Dinarani, bashi guda biyu. To bashi guda abin nan dinari guda biyu. Fatakhallafa, annabi sai ya juya da ya ji cewa akwai dinari, kamar ka ce akwai kwandala guda biyu ko naira biyu ko dala biyu ko euro biyu. Ko dala biyu ne fa kwata-kwata bai wuce 4,000 ba kuɗin, tunda dala yanzu bata wuce 1,650 ba ko zuwa da 700. To ko guda biyu ce fa kaga bata kai 4,000 ba, 3,000 da wani abu ne. In naira ne ku ai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kakan dama ba komai ba ce naira biyu meye ne a Najeriya yanzu? Wato dan ku gane masifar bashi malam ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To haka in ka ɗauki dinarin kai converting ɗinsa tureran Najeriya, shi ma nawa ne yanzu an lissafa dinari biyu? Haka in ka ɗauki euro, haka in ka ɗauki kaza, in ka ɗauki kaza, ka ɗauki pound, ka ɗauki june na ainihin wato mutanen Masar, june ko duka idan kai converting ɗinsu ta naira gaba ɗaya kuɗin ba zai kai 5,000 ba. Da wanda yake mai tsada da wanda yake ƙasa da wanda yake tsaki a tsaki duka ba zai kai 5,000 ba. In kwa nairan Najeriya ne ma ba a ma magana, naira biyu nawa take a Najeriya? Me za ta saya ma yanzu? Me ne abin naira biyu a Najeriya? Babu. Ko zuwa za ka yi shago ka ce a ɗan tsakuro ma gishiri na naira 2 a tafin hannunka a zuba ma, ba su baka ba. Gishiri wannan a tsakura a cikin buhu a zuba ma akan hannunka. Eh, suka ce dinarani, dinari guda biyu, kwandala biyu. Fatakhallafa, annabi sai ya juya baya. Faqala lahu rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, sai wani daga cikin mu ya ce wa manzon Allah, ana ce masa Abu Qatada al-Ansari, Allah ya hada mu da Abu Qatada a Jannatul Firdausi. Sai ya ce masa ya Rasulullahi, ya manzon Allah, huma alayya, ay mar sallah, ni na ɗauke nauyin bashi, zan biya. Ka duba sahabbai yadda suke jin kan junansu. Amma yanzu sai musulmi ya mutu malam, a anguwa akwai millionaires a anguwar, akwai bayan Allah masu kuɗi, akwai masu dukiya, akwai manyan 'yan kasuwa, akwai manyan ma'aikatan gwamnati, akwai kasurguman 'yan siyasa, suna da kaya a hannunsu. Amma wallahi sai mutum ya mutu a shekara guda ana ta taɓurza da bashin da ake binsa sun gagara biya masu. To yanzu ba ma mutanen anguwa ba, ‘ya'ya ma da ake haifa yanzu ba sa iya biya wa iyayensu bashi, ko ba haka ba ne? Sai ka mutu ka bar musu dukiya, wallahi ka mutu su zo suna cewa su wannan dukiyar fa tasu ce, Allah ne ya halatta musu, don haka su ba su san wata magana bashi da ka ci ba, kai ka ciyo wa kanka, don haka ka je ka biya a lahira. Yes, ga kyasa-kyasai nan da yawa ana yi da marayu da dukiyar ubansu, amma su gagara biya mar bashi. Yasa wallahi nake faɗa kuma muke ƙara faɗa kuma abin nan malamanmu suke faɗa mana, ita wannan rayuwar ka yi wa kanka aiki kawai. Kar ka yadda wai kana tunanin wani zai ma aiki. Wannan mutumin ku koda ɗanka ne, matarkan nan da kake ganin kullum kuna I love you wujiga wujiga, ko ba haka bane? Wallahi in ka mutu ka bar mata kaya a hannunta, Allah ba za ta biya ma bashi ba.
Malam, shekara 7 akwai wanda ya ɗaukan gawan yayan shi masu yace sai wallahi na biyan yayan 100,000 sai an biya shi kuɗin tun ya zai biya shi bai.
Ka ji ko?
Ya san an binne yayan ba wanda zai ba shi kuɗin.
Ka ji ko? Yayansa ne ya mutu, 100,000 yake bin yayan, ce ba za a ɗau gawar ba sai an biya shi 100,000 shi. To yanzu wannan ne kake tunanin idan ana bin bayayan bashi zai iya ɗaukin dukiyarsa ya biya wa yayan? Wanda yana cewa ba za a kai shi ba ma sai shi ma an biya shi nasa.
Saboda haka ka yi ƙoƙari ka warware duk rigima da ke tsakaninka da mutane kafin ka mutu. Idan bashi ba ya zama dole ba, karkaci. Akan rashin lafiya babu laifi a ci bashi, akan yunwa babu laifi a ci bashi, amma ka karɓi bashi ka sai waya tsakani da Allah, ko ka karɓi bashi ka ci nama, kai ga ka kwaɗaya yatu shugaban kwaɗayayyu, kuma ka zo ka mutu wallahi ba wanda zai biya ma. Yawwa, mutane da kake ganin su kansu suka sani. Mafi yawanci idan matsala ta taso suna duba kawai meye ne matsalarsu, ba ruwansu da kai. A to matarka ma ba ta yi maka ba, ɗan da ka haifa ma bai maka ba, wa kake tsammani kuma a unguwar zai ma? Ba wanda zai maka. Ko da yake wani lokaci kuma a rayuwa sai ka ga na kusa da kai ya gagara ma abu na can nesa sai ya maka. Ana samun haka. Su kaɗai ne za su iya tsaya maka, mahaifiyarka ko mahaifinka, su za su iya haƙura da komai don a biya maka.
Shi wannan malam wani ɗan siyasa ne ji magana ya ce nawa ne da kuɗin ga kuɗin shi biya shi.
Ka ji ko? Allah ya ji kan shi yasa muke yabawa. Akwai wani bawan Allah, Sanata Shehu Buba, wannan yana nan a yankin Bauchi, ina jin Bauchi ta kudu ne ko ta yamma ne? Ta kudu ne ko? Akwai wani malami, Malam Al'adamawi, me farkon sunansa ne? Malam Bello Al'adamawi, jazakumullahu khairan. Wanda in yana wa'azi zaka ɗauka Malam Jafar ne yake yi, marigayi. Malam Bello Al'adamawi ya kwanta ya rasu jama'a, ana bin sa wasu kuɗaɗe. Wallahi summa tallahi, ka je ka samu Malam Musa Asadus Sunnah, shi ya jagoranci yadda aka biya bashi. Wannan bawan Allah shi ya je ya bi duk inda ake bin Malam Bello Al'adamawi bashi, wallahi ya je ya biya. Shi yasa waɗannan 'yan siyasar da kuke gani, na rantse da Allah a wasu lokuta sun fi mutanenmu kirki da sanin ya kamata. Idan aka yi wata karaskiya sai su yi abin da wallahi malami mai addini ba zai yi shi ba wallahi. Wanda kuke ganin suna Allah ne sai su gagara yin abin Allah, su he su yi. Wannan bawan Allah ya bi duk inda ake bin wannan malami bashi ya je ya biya. Sannan ba wannan ba, tun daga lokacin da Malam Bello Al'adamawi ya rasu kusan shekara 7 ko 8 yanzu, har rana mai kamata yau, Sanata Shehu Buba shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidan Malam Bello Al'adamawi. Amin summa amin malam. Zai sa a yi kayan abinci, a yi wane ne, a yi wane ne, ya tura gidan. Zai ɗauki pocket money 200,000, 200, 500, duk miliyan 1 ya tura ya ce a biya kuɗin makarantar yara, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, budget na shekara guda yake musu.
Allah sa shi aljanna.
Amin amin malam. Kaga ƴan uwansa malamai ba su iya tsayawa suka tare masa wannan masifar ba, amma sai ga wani from nowhere, ko ba haka bane, shi ya zo ya tsaya masa. To shikenan kawai dan kawai ka ci goro yayi maka yawa a baki, sai ka zo kawai ka ce irin waɗannan mutanen kirki in sun yi abin kirki ba za mu yi magana a kai ba, saboda kai ne ka koya mana karatu. Ko ba haka bane? Ba haka mutane suke so ba. Kullum so suke su ji ana faɗin masifa da bala'i, ba za su so a faɗi wani mutum ya yi abin kirki ba. Mu ba haka ka'idar da'awar mu take ba. Duk wanda ya yi abin alheri wallahi ko da yana da wata matsala a rayuwarsa, to sai mun faɗi wannan alherin da ya yi. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka saita al'amuranka. Malamai nawa ne yanzu a ƙasar nan jama'a? Me yasa kuke barin mu akan nefa ne? Kun san yadda muke cikin matsala Malam Abdullahi.
Barka da isuwa. Na'am. So malamai nawa ne a ƙasar nan jama'a yanzu suka kwanta dama, suna nan a cikin matsaloli na basussuka da al'amura makamanta irin waɗannan, amma babu wanda yake tunanin ya za a yi a warware musu. Malamai nawa ne yau suke cikin halin kakanikayi a gidajensu, sun kwanta sun rasu, amma babu wanda yake tunanin ya binciki ina 'ya'yansu suke, wannan hali suke ciki. Yanzu a cikin 'ya'yan Malam Abubakar Mahmud Gumi, bayan dokta da Allah Maɗaukakin sarki ya masa fatahi na karatu, Dr. Ahmad Mahmud Gumi, wa ka sani bayan su, wannan hali suke ciki? Ba ma ruwanka da su. Binciken ma ya rayuwarsa take, kana ga kai ba ma wajibinka ba ne. Malam Ja'far, in banda Malama Zainab, Allah ya mata rahama ya mata albarka, da ta bayyana tana da awawa mata 'yan uwanta, tana da ƙannai waɗanda suke maza da mata. Ya ka san su, ka san su waye, ka san wannan hali suke ciki? Babu ruwanka da ma rayuwarsu gaba ɗaya. Malam Alhassan Sa'idu Jos, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, yana da 'ya'ya. Ka taɓa bincikar ina 'ya'yansa suka kwana, ina suka tashi? Eh, Malam Giro Argungu, Malam Albanin Kuri, ka taɓa bincika tun da Malam Albanin Kuri ya rasu, yana zuwa nan yana mana darasi, ka taɓa tambaya ni kan malam ina labarin Malam Albanin Kuri, yaya gidansa yake, ‘'ya'yan da ya kwanta ya rasu ya bari, wannan hali suke ciki? Wannan fa shine fa malaman da ake cewa su ne kaza, su ne kaza. Duk wanda ya ɗebo bala'i su yake afkawa. Duk wanda ya tashi ya ce ƙasa ta lalace, sai ya ce laifin malamai ne. To fa wannan shine halin da malaman namu suke ciki. Ba abin da ya damu mutane da rayuwar iyalansu da 'ya'yansu, sai dai ma da za a ji wani abu mai muni ya faru da su, to shikenan an dinga yayatawa ana kwarmatawa. To shi yasa mu tun da mun ga magabatanmu yadda suka ƙare, sai muka ce to mu za mu haɗa tsakanin kasuwanci da kuma karantarwa. Eh, za mu haɗa, muna karantarwa, muna kuma neman taro kwabo na yadda za mu rayu, da kuma yadda idan Allah ya ɗauki rayuwarmu mun yi wa 'ya'yan tarbiyya ta Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu, sannan aƙalla mu ɗan bar musu ɗan abin da za su iya rayuwa da shi, saboda mun fahimci mutane ba abin da ya dame su da rayuwar malamai idan suka kwanta dama. Ba shi kenan ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa lokacin kasuwa ta kowaye kai in ka zo ni ba zan saurare ka ba, wannan lokacin neman kuɗi na ne. Lokacin kuma karatu ko me ka zo min da shi na kasuwa nan ma kuma ba zan saurare ka ba, wannan kuma lokacin karatu ne. Na sha wallahi zan taho nan a buga min waya cewa ana da buƙatar kaza da kaza, tunda an san ina harkar, na ce musu ɗayan biyu, ko dai ku haƙura sai na fito daga karatu mu yi magana, ko kuma ku haƙura ku je ku nema a wani guri. Wanda ya san cewa in ba a guri na ya saya ba, ba zai samu abin da yake so ba, ya haƙura ya jira ni. Wanda kuma yake jin zai iya samun abin da yake buƙata a wani guri bayan ni, ya je ya saya a wani guri. Allah ya ji malam Albani Zaria, ya ce idan na fito zan tafi karatu, ya ce wallahi ko ɗana ne yake shure-shuren mutuwa sai dai ya mutu, amma sai na zo kan majalisin karatu na yi karatu. Da haka suka kwanta dama. An gane maganar da kyau ko? So dole kai wa kanka tsari a matsayinka na da'i, ka fitar da hanyoyi na neman taro kwabo. Da haka da kake gani na nan ina sana'o'i sun fi guda 5 da kake gani na. Sana'a goma maganin baccin safe. Allah, bari ma mu faɗa maka kaɗan daga ciki. Idan ka san cewa ba su ma zaune ba, kar ka gani ina zubo garuna, ina kafa hula, ina zubo jamfa, ka ɗauka wasu ƙarti ne a gefe suke bani. Wallahi nema nake yi wurjanjan, nake neman kuɗi kamar yadda nake neman karatu wurjanjan. Yawwa, kuma ko gobe akan abin da duk na faɗa ma yanzu, in kana nema ka zo a buga a kwashe, in ji gayu. Sai mu buga ta yanzu mu kwashe. An ga maganar da kyau ko? Ina harkar shinkafa da ka ganni nan yanzu haka ina da shago wanda nake sai da shinkafa. Da haka in kana buƙatar shinkafa ka zo ka same ni. Na'am, kuma shinkafa ta sunna, ba 'yar bidiyar shinkafa ba. Ka gani? Ina harkar gyaɗa.
A cikin majalisin nan akwai wanda muke harkar gyaɗar da shi, kuma ba zan faɗa muku waye ba. Zai zo karatu, in kuma wataye zai zo mai lissafi. Yawwa, mai lissafi mai aka samu. Ina harkar gyaɗa, ko ta nawa kake buƙata ka zo, daga miliyan 1 zuwa 50 hakan nan dai za mu iya daidaitawa. Na fata an fahimci magana. Yawwa. Sannan ina harkar garin masara da ka sani, ina da inji wanda muke nika garin masara, irin wannan garin Taraba da waye da waye da ake cewa. Yau idan buhu 50 kake buƙata zan iya kawo mashi. Ina da inji ana nikawa, ana packaging. Yanzu kan ma mun ƙwace wasu shaguna da yawa dan daga baya suka fahimci a namu ma yafi kyau akan na sauran. Da haka sai suka zo suka koma. Akwai mutanen da in na faɗa ma sunansu manya ne a garin nan, manyan 'yan kasuwa ne masu shagunan provision, a gurinmu suke sayan gari, a gurina. Ina da yara. Har ka ganin ina ƙala Allahu ƙala rasuluhu, kana mun kallon uku taro huɗu sisi. So ina harkar gyaɗa, ina harkar gari, ina harkar shinkafa. Ai wannan ita ce uwa uba yanzu. Yawwa. Sannan ina harkar waya. Wayoyi yanzu ina kawo su da kwabobi da cajoji da duk wani kayan materials na waya ka zo. Ga shagona nan Abu Fauzan Communication, yana cikin AA Mai Yadi Plaza, opposite da GSM Village na Pantami, shop number 3. Kuma wallahi ba wai iya yara na ba, ni ma nakan je shagon ne kusan awa 2 awa 3 ina zaune ana ciniki da ni. So malamin ku ba ce ma zaune ba ne. Saboda haka na yauwa ba a sunna da zama, dole he ka tashi. A yanzu kai yadda muke buɗe wutan nan, in ba nema ne ba akwai wani wanda zai ban kuɗi ne? Kullun na zo ina kumfan baki ina bambami a kansu, su kake tsammanin za su ban kuɗi? Eh? So saboda haka maganan gaskiya ita ne dole malamanmu yanzu ka ji dai ɗaya daga cikin sahabbai Abu Qatada ya ce ya Rasulallahi, waɗannan dinarai guda biyu na ɗauke su. Dole mu zama muna taimakon junanmu. Amma yanzu sai mutum ya mutu malam, ga masu kuɗi a kewaye da shi, amma wallahi sai ya shekara 5 ana bin sa bashi ba wanda ya biya mishi. Wanda kai ma inda za ka biya wallahi sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke maka nauyin ƙasa da azabar kabari. Saboda babu ƙauna irin ƙaunar da ta wuce mutum baya raye kai masa abin alheri. Domin kamar ne tsantsar soyayya ce, ba ka yi don ya yaba ma ko don ya ce ka kyauta, don baya ma raye baya duniya, kawai Allah ne zai biya ka. Kuma da irin wannan ne ake gane masu yin aiki tsakaninsu da Allah don neman yardar Allah, da irin wannan ne. Saboda wanda za ka yi wa baya ma raye, balantana ya ce malam mun gode abinda aka yi mana Allah ya saka shi, a dai Allah kawai ya saka ma, amma shi baya ma nan. To amma yau mutane sun wayi gari kullum ayyukan so suke sai dai su yi dan ayaba. Ɓoyayyen aiki wanda ba wanda ya san shi ma wanda kai mar bai san kamar ba, mutane yanzu sun daina waɗannan ayyukan, kuma wallahi su ne asalin karɓaɓɓun ayyuka. Allah ya shirye da mu ya datar da mu. Da haka ya ce huma alayya, na ɗauke waɗannan dinari guda biyu. Faja ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, annabi sai dinga cewa Abu Qatada, huma alayka wa fi malika, kana nufin ka ɗauke suna cikin dukiyarka kai zaka biya? Wal mayyitu minhuma bari'un, kana nufin marigayin nan babu shi babu waɗannan basussuka bashi ya barranta daga su, yanzu kai suna kanka. Faqala na'am, ya ce haka ne manzo Allah, yadda ka faɗa sun koma kaina, ni zan biya. Fa salla alaihi, annabi sai mar sallah. Sanda aka samu mai ɗauke bashin sannan aka yi mar sallah. Kaga wannan yake nuna idan mutum ya rasu, in so samu ne kafin a kai shi makabarta a biya masa menene bashi, sai fa idan hakan ta gagara. Faja'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza laqiya aba qatadata, annabi sai ya dora kullun idan ya gamu da Abu Qatada sai ya dinga ce masa, ma sana'atar dinarani, ya kai da waɗancan dinari guda biyu da kace ka ɗauke wa mutumin nan, ka biya su ko yaya? Ina fata an fahimta. To shi ma Abu Qatada kar ka ɗauka tsabar wadata ce ya ce ya ɗauki, wallahi bai da shi shi ma a lokacin. Kawai tunda shi Allah ya masa aran rayuwa, to.
To yana ganin kafin dai zuwa wani lokaci zai san aikin da zai nemi wannan kuɗin ya biya. Ba kuɗin yake da shi ba, shi ma tsabar imani da tausayi ne yasa ya ce ya ɗauke. To ku duba ku ga, bai da shi ya ɗauke nauyi, amma yau mutanenmu suna da abin da za su ɗauke amma ba za su ɗauke ba. Shi wannan bai da shi ya ɗauki nauyi ne lokacin da ya samu zai biya. Mu kuma mutanenmu suna da shi amma sai suke ɗauke wa mutum. Daga nan za ka gane bambancin imanin sahabban Annabi Muhammadu da irin mutanenmu na yanzu. An gane magana da kyau ku? Da haka Annabi kullum ya gamu da shi sai ya ce masa, ka biya waɗannan dinarin guda biyu? Ce ya Rasulallahi, ina nan da ina ƙoƙari. An gane? Hatta kana akhiru zalika, har dai daga ƙarshe ƙala, da Annabi ya tambaye shi ya kai da waɗancan dinari guda biyu, sai ya ce masa qad qadaytuhuma ya Rasulallah, na biya masa waɗannan dinari guda biyu. To bari ka ji wani abun tsoro da tashin hankali. Ƙala, sai Annabi ya ce al'ana hina baradat alaihi jilduhu, yanzu ne da kace ka biya fatarsa ta yi sanyi daga ƙunan wutar jahannama. Jama'a, musulmi ne fa ba arne ba. Zamanin Annabi ya rasu, Annabi ne ya mar sallah. Kai kana ganin wanda Annabi ya yarda ya mar sallah mutumin banza ne? Amma wallahi akan bashi Annabi ya ce sanda aka biya sannan fatarsa ta yi sanyi. Dan Allah ina gani da kai, idan musulmin da ya rasu zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bashin da ya ci dinari guda biyu, kwandala biyu jama'a, bai biya ba, an ɗauke masa nauyinsu fa, ba wai ba a ɗauke ba, amma tun da ba a biya ba yana shan azabar wannan bashin. Sanda aka biya ne sannan Annabi ya ce al'ana hina baradat alaihi jilduhu, yanzu ne fatarsa ta yi sanyi daga biya. Ma'ana tun daga ranar da Abu da ya ce suna kaina ɗin nan, to fa bai kuɓuta ba har yanzu, tun da ba a riga aka mai ba, aka biya ba. To shi yasa kuma babu mutum da yake ƙaunar ka, na rantse da Allah, irin wanda zai ji kara su kwana bin sa bashi ya ce ya yafe maka. Na rantse da Allah, in kana neman mutumin da yake ma tsantsar ƙauna ta gaskiya, to ka samu wannan mutum biyu, wanda zai yafe maka bashi da kuma wanda zai biya maka bashi. Ba mutanen da suke ƙaunar ka sama da waɗannan mutum biyu. Saboda duk musuluncinka, duk ƙoƙarinka, in dai ka mutu da bashi, wallahi sai an biya maka sannan Allah zai daina ƙona ka. To yanzu don Allah jama'a, wannan irin ƙauna ƴaƴan da aka rasu aka bar su da dukiya suke wa iyayensu idan suka ce ba za su biya musu bashi ba? Don Allah, wace irin kala ƙauna ce wannan? Ubanka da ya raine ka, ya haife ka, ya ma duk wata hidima, dukiyan nan ma kusan danku ya dinga shiga yana fita ya tara ta, ya rasu ya matta, ku gagara biya mar bashi, wannan irin so kuke mar? Babu. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka dai abin da nake faɗa shine, wallahi jama'a, mu yi wa kanmu kiyamul laili. Na farko, kai ka yi ƙoƙari kar ka yadda ka je ka ciyo bashin mutane, musamman bashin da ba gaira ba sabab. Dan Annabi ya faɗa cikin hadisi, duk mutumin da ya ci bashi da niyyar zai biya, manzo Allah ya ce Allah sai ya buɗa masa yadda zai biya kafin ya mutu. Amma duk mutumin da ya ci bashin mutane yana ga ya ci banza, dan yanzu mutane sun mai da abun abun banza. Wallahi wani yana cikin wadata, ba abin da ya dame shi na tashin hankali, haka kawai zai buga mawa ya ce da Allah tura masa 100,000, bai sani ba gobe zai mutu ko jibi. In ka hana shi ma yana jin haushinka. Yasa wanda suka san wannan hatsarin, ko ɗauko bashi kai ka ba su, ya ce a'a, in dai bashi ne bana buƙata, riƙe kayanka, Allah ya hore mun nawa. Amma yanzu ka je ka duk 'yan kasuwar mu, musamman waɗannan manyan 'yan kasuwar da kuke gani, kuna gani kamar kuɗin su ne, wallahi tallahi bashi ne mafi yawanci. Mutum ba zai haƙura da jarinsa na miliyan 1 ko miliyan 2 ba, wannan shi Allah ya hore masa ya ci gaba da juyawa yana samun rufin asiri ba, sai ya ji ya rungumo dukiyar wasu. Ana nan ana nan sai Allah pap ya ɗauki rayuwarsa.
'Ya'ya suna ganin shaguna bakwai duka na ubansu ne, alhalin ko ƙwaya ɗaya ba shi da hi mallakansa. Ko ba haka ba ne? Ko ƙwaya ɗaya ba shi da hi mallakansa, dukiyar jama'a ce kawai. Da haka kun dinga ganin lauyoyi da takardu da rubutu, ku ba ku san ma ubanku ya je yayi wannan yarjejeniyar da duk waɗanda suke bin sa bashi ba, ba ku sani ba. In kun tada rikici kun ce ku ba ku yadda ba, shikenan ba matsala, ba ku yadda ba, amma shi Allah ya yadda, ai tunda shi Allah ya san na bashi bashi, ko ba haka ba ne? Yasa masu hankali waɗanda suka san me suke yi, idan mutum ya zo ya ce yana bin wane bashi, babanka ko mamarka, sai ka ce mun gode da ka zo ka gaya mana, Allah ya maka albarka, domin da baka zo ka gaya mana ba to da babanmu yanzu yana cikin fitina, don haka za mu nemo yadda za mu biya ka bashi. Kuma wallahi in ka tsaya wa babanka ko mamarka, kai ma sai Allah ya tsaya maka. Duk wanda ya tsaya wani warware masa irin wannan matsalolin, wallahi tallahi in ya mutu sai Allah ya turo masu tsaya mar. Amma yanzu ga bayan Allah nan malam da dukiya kamar tasu amma ba tasu ba, suna ta wadaƙa a ciki ba ruwansu, su mutu su bar kansu da rigima, su bar magadansu da rigima, ai ta shiga ana fita, ai ta zuwa kotu. In abu ya tsamari a tafi human right, an danne wasu wani haƙi kaza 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 haka. Allah shi yayi. Ma yajuzu lil hadirina wa ghairihim, abin da ya halatta ga waɗanda suka halarto kan gawa da wasu daga cikinsu. Wa yajuzu lahum kashfu wajhil mayyiti wa taqbiluhu wal buka'u alaihi thalathata ayyamin. Ya halatta su yaye fuskar shi kamar yadda muka faɗa ɗazu, an gane? Wa taqbiluhu, da kuma sumbantar goshin shi ko tsakiyar idanunsa, wannan karan hancin babu laifi. Wal buka'u alaihi, da kuma yin kuka. To ku lura, yin kuka ba na gurinji da ihu ba, wanda za mu zo mai bayani a kansa. Kuka na shashsheka, ana dafa kafaɗar kai, hawaye na zubo ma, ana baka haƙuri, wannan babu laifi. Annabi ma yayi lokacin da jikarsa Umamatu ta rasu, yar gidan Zainab, haka ta samu annabi, har ma sahabbai suka tambaye ya maka ga kana kukan mutuwa bayan ka hana? Yace a'a, ba irin wannan na hana ba, wannan tausayi ne ma ba kowa Allah yake sakawa a cikin zuciyarsa ba. A ja aya ta saka kuka, a yi wa'azi ya saka ka kuka, ka ja aya ka ji azabar Allah har ya sa ka zubar da hawaye. Annabi ya ce wannan tausayi ne da rahama da Allah ke sakawa a cikin zukatan bayi, wanda ba kowa ma Allah ya saka masa ya ji irin wannan ya kuka ba. Wani in duk masallacin za su ruɗe da kuka, za ka ga idansa gar, zuciyarsa ko kaɗawa ba ta yi, ba ruwan shi. Haka ne ko ba haka ba? Yasa annabi ya ce rahama ce Allah yana saka a cikin bayinsa wanda ya ga dama, ba kowa Allah yake wannan rahamar ba. Amma gunje ihu ka kama kai ka ce na wayo, to wannan ne annabi ya hana. Annabi ya hana wannan. Amma muryarka ta haurawa har a ga hawa yana zubo ma alamun kuka saboda wani abu na tsoron Allah da ya kama ka, wannan sima ce daga cikin simatu salihina, alama ce da take nuna kai mutumin arziki ne. Allah ka ba mu irin wannan sima din. An gane maganar da kyau ko? To ya halatta ai wannan kukan har tsawon kwana 3 in ka tuno a ga hawaye ya zubo maka. To amma ko shi ne kar ya wuce kwana nawa? Shi ma kwana 3 ya isa, in dai na rasuwa ne, in dai na mutuwa ne kar ya wuce kwana 3. In ya wuce kwana 3 to kuma ka shiga wani layi daban. Amma tsawon kwana 3 ka tuno da rashin da aka yi ma babanka ko mamarka ko ɗanka ko matarka, a ga kana zubar da hawaye, wannan duk ba laifi. Amma shi ma in ya wuce kwana 3 ya isa haka. An gane maganar da kyau ko?
Allah gafarta mala.
Na?
Yanzu idan ka tuna ko ya ɗauki shekaru sai ka tuna wani lokaci kana zaune ka tuna da wani alherinsa ko ka dubi wani abu nasa.
Eh. A in dai ba kullum ne abin yake yiwuwa ba, in dai ba kullum ba ne babu matsala wannan. Eh, dama dai a jere a jere ne a ce har kayi na kwana 3 kuma ka tafi kwana na 4, kwana na 5, kwana shine ba a so. Amma can bayan wani lokaci sai abin ya faɗo ma, sai tausayi ya kama ka ko kuma wannan abu ya kama ka sai ka ji hawaye ya zubo maka ka goge, wannan babu laifi. Amma ka jera har sama da kwana 3 ne shine musulunci ya hana. An gane magana? An Aisha ta Annan nabiy sallallahu alaihi wasallama dakhala ala Uthman bin Maz'un wa huwa mayyitun fakashafa an wajhihi thumma akabba alaihi faqabbalahu wa baka hatta ra'aytu ad-dumu'a tasilu ala wajhihi. Wa an Abdullah bin Ja'far anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama amhala ala Ja'far thalathan an ya'tiyahum thumma atahum faqala la tabku ala akhikum ba'da al-yawm. Daga Nana Aisha, Allah ya haɗa mu da Nana Aisha a Jannatul Firdausi. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama dakhala ala Uthman bin Maz'un, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga kan wani sahabi ana kiransa Uthman dan Maz'un, wa huwa mayyitun, wanda shine hadisi ya zo cewa lokacin da ya rasu sanda gadan al'arshin Ubangiji ya rawa, ishtadda alaihi arshur Rahman. Ma anna fi hadith maqal, tare da cewa akwai maganganun malamai akan hadithin, amma dai maganar a kusan ta tabbata. An gane? Faka shafa an wajihihi, annabi da ya shigo kan Usmanu dan Maz'un sai sa hannu sai yaye bargon da aka rufe fuskar shi, thumma akabba alaihi, annabi sai sunkuya a kansa, faqabbalahu, sai sumbaci goshin shi. Shine maganar da muka yi ɗazu cewa ya halatta ko da gawa ce ya rasu awa ɗaya awa biyu da ta wuce kafin a zo mar wanka aka buga ma waya wane ya rasu, ka zo asibiti ko ka zo gida, sai ka tambaya ina gawar take, ya ce ga ta can a ɗakin can, sai kai sallama ka shiga ɗakin, sai ka ɗaga mayafin da yake kansa, sai ka sumbanci gohinsa ka ce Allah ya maka rahama, Allah ya gafarta maka wani. Ya halatta. To shine manzan Allah ya sumbanci Usmanu dan Maz'un, a ya sumbance shi, wa baka, annabi ya fashe da kuka, alamun hawaye suka zubo wa manzan Allah, hatta ra'aitu dumu'a tasilu ala wajhihi. Nana Aisha tace har sanda na ga hawaye na kwaranyowa akan kumatun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka babu laifi idan mutum aka yi masa rasuwa ya zo ya ga gawar ya sumbance ta, ya yi mata addu'a, hawaye suka zubo masa, yana gogewa, ana dafa kafaɗarsa, ana bashi haƙuri, wannan ya bi sunnar manzan Allah, bai yi bid'a ba jama'a. Amma gunjin kuka ne ba a so, da faɗuwa kai ta birgima, musamman ma mata, da fusgar rigar jiki, da cire ɗan kwali, da ya jefar da lufaya, na fata an gane. To ke kaɗai aka taɓa yi wa mutuwa? Yasa hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata musiba da ta same ka na rashi ne ko na wata bala'i ne, ya ce kafin ka tada hankalinka akan wannan musibar ka tuna cewa ba a taɓa maka musiba da ta wuce rashi na a duniya ba. Amma wani bai taɓa tuna manzan Allah ma ya kuka ba, ko ba haka ba ne? Duk wani rashi da aka yi wa musulmi akwai rashin da ya kai rashin Annabi Muhammadu? To amma wani bai taɓa tuno manzan Allah ya kuka ko ya ji an ci mutuncin manzan Allah ya kuka ba, amma akan ɗansa ko matarsa sai ya sati guda ana ba shi haƙuri yana ihu. To sai annabi ya ce in dai kai musulmi ne, duk bala'in da ya tunkaro ka ko me ya same ka na masifa, idan ya saka ka kuka ya saka ka gunji, tuno akwai wata musiba da aka taɓa jarrabar musulmi da ita irin rashi na, to tuna mai kai akan rashi na kafin ka yi akan wannan ɗan naka. Daga nan za a gane nibin da imaninka, ko ba haka ba ne? Yes. Daga nan za ka gane fifikon ɗankan nan da kake ta ihu da ka kaje a kai akan rashin Annabi Muhammadu. Ai malam muna da matsala wallahi tallahi. Shari'a ta bayyace mana komai, kawai mun ƙi ne muna bin abin da muka ga dama da son zuciyarmu, amma shari'a ta gama mana komai, ba abin da shari'a bata bayyana mana ba. Iya inda za mu tsaya da iya inda ya kamata mu je duk shari'a ta mana bayani, amma babu. An gane? To shine yake cewa a wa bakana, na Aisha tace yayi kuka hatta ra'aitu dumu'a tasilu ala wajhi wajnatayhi, har sanda na ga wato a hawaye na kwaranyowa akan kuntukukin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya tabbata daga Ja'far dan Abdullahi annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama amhala ala Ja'farin thalathan, cewa manzon Allah ya sauƙaƙawa wato iyalan gidan Ja'far dan Abi Talib, ɗaya daga cikin ƙannan Sayyidina Ali kenan ko, kuma ɗaya daga cikin ƙannan manzon Allah tunda suna ƴaƴan baffanu ne da shi. Salatan har tsawon kwana uku an yi atiyahum, yana zuwa musu domin ya musu ta'aziyya ya kuma yi musu ainihin wato rarrashi.
Hatta atahum, da ya zo musu ranan na uku, faqala, sai ce la tabku ala akhikum ba'da al-yawm. To daga yanzu kuka kuma akan rashin Ja'far ta kare, kan na sake ganin wani yana zubar da hawaye. Kuna ina fahimta, kun fahimta. Annabi ya zo ranar farko da ya rasu, ya musu ta'aziyya, ya gaishe su, ya rarrahe su, suna dan zubar da hawaye, bai hana su ba. Rana na biyu ya sake zuwa, ya musu ta'aziyya, ya rarrahe su, ya masa addu'a, suna zubar da hawaye, bai hana su ba. Rana na uku da ya zo ya gansu suna ta kuka, suna zubar da hawaye, sai ce to daga yau ban yadda ku sake wa ɗan uwana kuka ba, ya isa haka. To dan aka bar mutane kuma sai su mai da abin wani al'ada. Ba jiya muka ba wancan satin mun faɗa ba cewa a jahiliya har hayar masu kuka ake yi, da gunji da ihu da faɗuwa da birgima da waye-waye. To sai annabi ya ce shari'a iya nan ta baku dama, iya kwana uku. Daga wannan kwana uku ko da zubar da hawayen ma ya isa haka, ba a buƙata. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau? To daga ka bi shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ka huta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. In kuka bi shi, Allah ya ce sai ku shiriya, sai ku gane ina kuka dosa, me ya kamata ku yi, me ya kamata ba za ku yi ba, in kuka bi manzan Allah. Allah ya ce wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Ba abin da yake kan annabi in ba isarwa wacce take mabayyaniya ba. Ina fata an gane. To yan uwa, bari mu dakata a nan saboda na ga muna da sauran zare. Zan ɗan yi wasu jawabai guda biyu kuma zan so su shiga cikin karatu. Jawabin da nake so za mu tahi ma yajibu ala aqaribil mayyit, abin da ya wajaba akan su makusantan mamaci, ƴaƴansa, matansa, iyayensa. Jawabin da nake so na yi akan mas'aloli ne guda biyu zuwa uku. Mas'ala ta farko, a dangane da ishin Quran festival. Festival ne ko festival ne ko me? Yawwa. A kwana biyun nan social media tana ta trending akan mas'alar Quran festival ɗin nan. Abinda ake nufi da wannan shine taro ne aka shirya na Qur'ani wanda za a yi shi a garin Abuja. Kafin na ci gaba, na farko dai ni wannan bayanin ban san da shi ba, kawai dai a media nake ganin sa ana ta magana, wancan ya magana, wancan ya magana, wancan ya, da wanda ya san me aka shirya da wanda bai san me aka shirya ba, kowa yana magana. A har an samu wani daga cikin waɗanda suke 'yan social media wanda maganganunsa suke da ƙarfi a social media a yanzu, sakamakon irin hujjoji da yake kafawa akan abubuwan da yake faɗa. Yauwa, wanda ya zo ya wasu maganganu waɗanda suke nuna zargi game da manya-manyan malamanmu irin su Malam Abdullahi Bala Lau, irin su manya-manyan shugabanninmu irin su Jingir da shauransu, cewa an shirya wannan abu ne kawai don a je a goyi bayan wasu mutane dangane da siyasar da take tafi ta 2027. To, magana da zan yi a ƙarƙashin wannan a gurguje, kalar maganar da na yi ne a kan Muhammad Sani, shugaban ƙasar Nijar. Ba ku manta ba na faɗa cewa Muhammad Sani shugaban ƙasar Nijar ba mala'ika ba ne, ba ma'asumi ba ne wanda in ya faɗi magana kawai za a yarda da ita. Dole ne a binciko me gaskiyar magana kafin a garyata ko a gaskata. Don haka mu har yanzu a matsayina ni ban gaskata Tchiani ba kuma ban karyata shi ba. Tunda har yanzu abin da ya ce yana faruwar har yanzu bai bayyana ba. Haka ne ko ba haka ba? To sai mu jira in ta bayyana, to dama mu ba za mu yi mamaki ba in dai Najeriya ce. In ko ba ta bayyana ba, yo dama ai ba mala'ika ba ne shi, balantana a ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ba shi kenan ba? To sai ka tsaya iya nan, domin in ka ce Tchiani gaskiya ya faɗa, to shugabannin Najeriya suna bin ka bashin wannan abun idan ya tabbata ba gaskiya ba ne ka musu kazafi, kuma wallahi sai ka biya a ranar kiyama. In kuma ka ƙaryata shi kuma ya tabbata da gaske ne, to shi ma still ya faɗi maganan gaskiya ka ƙaryata shi, don haka ka jira hukunci tsakanin kai da shi. Don haka mu muna nan a tsaka-tsaki, muna jira in ta bayyana mu ba za mu yi mamakin bayyana ta ba. In ba ta bayyana ba, dama ba mala'ika ba ne Allah ya turo mana shi daga saman bakwai, balantana ya zama duk abin da ya faɗa mana gaskiya ne sai mu ɗauka. Sannan mu abin da ya sa ma muka ƙi mu yarda da abin 100% ko muka ƙi mu tabbatar da maganar shi ne, tabbatar da maganar kamar mummunan fata ne muke wa ƙasarmu, ko ba haka ba ne? Mu kuma ba ma so wannan abin ya faru, domin ba alheri ba ne, sharri ne. To kamar haka idan har ya tabbata Quran festival ɗin nan da za a yi Abu ne aka shiryo domin goyon bayan wasu a siyasa ko a wani abu makamancin haka, to mu ba ma cikinsa. Amma iya bayanan da na samu daga gurin waɗanda su suka yi bayani, musamman shi Malam Balalo, na saurari bayaninsa. Sannan na saurari bayanin wani daga cikin manya-manyan shugabanni na ɓangaren harkar sarauta daga Katsina. Sannan na saurari bayanan ɗan Bello ko ɗan wane ne oho dai. To da na haɗa bayanan sai nake fahimta, ni a fahimta ta wannan, sannan na saurari bayanan Malam Ahmad Suleiman, ɗaya daga cikin alarammominmu na ƙasa, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai nake fahimta na farko dai wannan abun ba wai yau aka fara maganarsa ba, magana ce jimammiya ta daɗe, domin Malam Ahmad Suleiman ya bayyana cewa wannan magana tun a zamanin mulkin Buhari, kai tun kafin ma hawan Buhari aka fara wannan magana cewa za a yi wannan taron. Shi ko wancan mai riƙe da sarauta na ɓangaren Katsina, shi ya yi bayanin cewa an yi kwatankwacin irin wannan taron a wasu shekaru da suka gabata, wanda kuma bayan taron wasu abubuwa sun faru, wanda waɗannan abubuwan sun haifar da mutuwar wasu shugabanninmu a ma wannan ƙasar lokacin Abacha. To mu abin da muke faɗa, in ka tattara waɗannan bayanan gaba ɗaya, da Allah jama'a, idan Ƙur'ani za a karanta a yi addu'a cewa duk mugun da ke ƙasar nan Allah ya kawar mana da shi, kuma sai ya tabbata Allah ya kawar da wasu, wannan abin ya kamata a yi shi ko bai kamata ba? Ya kamata a yi shi. To meye ne waɗanda suke kwarwa suke tsoro a ciki? Cewa kar a yi, cewa goyon bayan wasu 'yan siyasa za a yi. An gane maganar da kyau ko? In har addu'o'i za a yi a gaya wa Allah matsalolin ƙasar nan, yau a je a yi mana, wa ke tsoron ta mutu balle a yi maho da sakaina, ko ba haka ba ne? Saboda haka ni a matsayina na Adamu ɗan Muhammadu al-Mulaqab bil Albani, in har wannan abin za a yi ne a yi addu'o'i, a karanta Ƙur'ani da dukkanin ruwayoyinsa, a yi addu'o'i, a roƙa wa ƙasan nan alheri. Jama'a, mutum 30,000 wasa ne? Eh, a'a, shi Malam Balalo mutum 30,000 ya ambata, shi wancan ne ya ce mutum 60,000. To kaga daga nan shi ma bai san hakikanin me yake faruwa ba. To amma yau a cikin 'yan social media babu wanda ake gaskatawa idan ya magana kamar shi. To hatta a cikin wannan magana yayi ƙarya, ko kuma aƙalla mu masa adalci mu ce yayi kuskure, dan ya ce 60,000 ne, shi kuma malam mutum 30,000 yayi magana. Sannan akwai magana da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna yayi, wanda ni ma ina tare da wannan maganar. Shi fa Malam Balalo shugaba ne na wata ƙungiya. Duk lokacin da ya kira akan wani abu da za a zo a yi, wannan abun specifically ya shafi mutanensa na ƙungiyarsa ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In kai baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, ba da kai yake ba. Ko ba haka ba ne? Ba da kai yake ba. Sai ka ga dama ka bi sakonsa, domin idan ka yadda shi shugabanka ne, sannan ma ka je gurin. In ka ji baka gamsu ba, to dama ba da kai yake ba, shi da jama'arsa yake magana. To yana da kyau mutane su gane wannan, yana da kyau mutane su gane wannan. Da haka duk waɗanda Malam Balau ya magana ko lokacin da ya magana suka ji cewa za su je, yo kaga sun yadda da shi a matsayinsa na shugaba, kuma sun goyi bayan abin da ya kira su zuwa gare shi. To kai da kace baka goyi baya ba kuma baka yarda ba, to me naka dama a ciki? Dama ai ba da kai yake ba. Wannan kenan. Abu na uku, ni kan jama'a, ya mutane suke yanke hukuncin abin da bai zo ya faru ba? Yanzu shi wancan dan waye, dan Bello ko dan Isa ko dan Garba ne oho, da yake cewa kaza ne zai faru, to tambayar da muke wa dan Bello, hatta la'atal ghaiba amit takasta inda Allahi ahadan, shin ka san gaibu ko kuma kun yi alkawari da Allah cewa abin da ka faɗa haka zai faru? Ban gane ko kun fahimce ni ba. Hasashe fa shi ma yake yi. Eh? Hasashe yake yi. To tambayar da muke maka, ka leƙo gaibu ne? Ko kuma a'a kun yi alkawari da Allah cewa abin da ka faɗa shi ne zai faru a wannan lokacin?
To ni matsayata wannan maganar, idan dai za a je a karanta Ƙur'ani ne a yi addu'o'i a roƙa wa ƙasan nan zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa, ni Adamu kuma ban ce sai kun bi ni akan haka ba. Kana da ‘yanci, ɗan Najeriya ne kai, ka yi ra'ayinka na yi nawa. Jama'a, kun fahimce ni da kyau? Wallahi tallahi in ka bi ni akan ra'ayina, kai baka da ra'ayina, ba ruwana da kai. Kawai ka yi ra'ayinka, in kai baka goyon baya ka je. Amma ni ra'ayina, in har wannan abin da za a yi, za a je a karanta Ƙur'ani a gaya wa Allah damuwoyin ƙasa kamar yadda wancan mai sarauta na Katsina ya faɗa, wanda har da aka yi a wancan lokacin ya jawo rasuwar wasu manya da ake zargin dama su suka rikita ƙasar, to mu muna goyon baya a je a yi 100%, kuma Allah ya amsa wannan addu'o'i. Duk wanda yake shine tukullumar rikicin mu a ƙasar nan, Allah ya rusa shi da wannan Quranic festival ɗin da za a yi. Wannan shine kawai matsayar mu. In kuma za a je a yi ne don kamar yadda wasu ke hasashe ko zargi cewa za a yi taro ne don a goyi bayan wani, to ba ma goyon bayan wannan. Kawai shine matsayar mu. Don haka tunda bai bayyana ba, mu ba mu san gaibu ba, amma a jira a yi Qur'an festival ɗin mana a ga me zai faru. Ai ba a riga aka yi ba. To menene ya damu mutane suke ta yanke hukunci akan abin da ba a ma riga aka yi shi ba? Kawai labari suka ji, jawabin Malam Bala Lau suka ji, suka yanke hukunci a kai. To sannan jama'a da Allah, yanzu wannan matsala ya kamata a yi ta trending akan ta, ana ta jawabai, ko kuma matsala guda biyu? Kar ku manta an zo da maganar wato ishin tax reform. Nan muka zo muka yi jawabai na an zargi wasu mutane wanda aka zarga tun daga ranar da aka yi magana akan shi har rana mai kamata ba a sake ganin sa ya fito ya yi magana akan wannan matsalar ba. Abin da kawai muka gani shine shi ya fito ya nuna a majalisa cewa a dakatar da wannan magana, shine Sanata abin nan Barau Jibrin. Haka ne ko ba haka ba? Tun daga ranar ba wanda ya taba ganin wani bidiyo na Barau Jibrin ya nuna ga wata matsayarsa akan wannan abun. In kuma akwai wanda yake da shi sai ya tura mana. Babu, bai sake wata magana ba. To shikenan, shi ya fito ya ce ya jingina wannan abun. Sati da ya dawo na zaman majalisa, sai ga Akpabio shugaban majalisa, shi kuma ya ce ba gudu ba menene ba ja da baya. Tsakaninku da Allah, billahi alaikum ayyuhal uqala, yanzu tsakanin Barau Jibrin da Akpabio yanzu wa muke zargi na ba da gudunmawa wajen tabbatar da wannan abun? Akpabio. To amma da ke mutane ba su da adalci, sun gagara su fito su caccaki Akpabio, amma sun caccaki Barau Jibrin tare da cewa ya fito ya nuna bara'arsa da barantarsa daga wannan abu. Kuma wallahi sun matallahi, bari mu faɗa muku, ni ina da shaida kuma ina da tabbacin lokacin da maganan nan ta yi zafi, Barau Jibrin, duk malamanmu nan da kake gani manyan nan na ƙasar nan kaf, ban cirewa kowa hula ba, wallahi sanda ya kira su ya zauna da su kan cewa in har wannan abun akwai sharri a cikinsa baya goyon baya, kuma ga kwamiti an naɗa a je a yi bincike a tabbatar da menene ke cikin wannan abun. Don haka shi ya fito ya yi wa malamai bayani, manyan malamai, ba mu nan almajirai ba. Ina so kusan in nace manya ina nufin manya. Amma tsakani da Allah su fito su yi wannan magana cewa sun zauna da mutumin nan ya gayyace su ya musu nasa jawabin, har yau ba wanda ya fito ya magana. Sai mu da ba ruwanmu da kai kowaye kai, in kai abin kirki mu ce kayi na kirki, in ka kuskure mu ce nan ka kuskure ka gyara. Mu muka iya yauwa, in kai ganganci mu ce nan ganganci kai. Mu muka iya fitowa muka bayyana menene matsayarmu akan wannan abu. To shikenan, yanzu na san duk kun sani gwamnoni da da suka kyamaci wannan abun, ko ba haka ba ne? Har muka zo nan muka yi huɗu ba muka ce kaso 75% na fitintunun ƙasarmu matsalar suwaye ne? Gwamnoni ne. Don haka tun da ya zama ba sa goyon bayan wannan abun, to akwai wani interest ɗinsu da suke karewa, ba mu yarda da su ba. To an je an zauna da gwamnoni kuma sun fito sun bayyana cewa yanzu sun gane cewa wannan abun Ba wata matsala, don haka suna goyon bayansa, balma kusan za a yi passing ɗinsa a cikin kwanakin nan. Amma tsakaninku da Allah, wani malami ya fito tun daga kan waɗanda suka caccaki Barau Jibrin, wa ya fito kuma ya caccaki gwamnonin? Mala Yakubu. Eh, gaskiya ne. Su yanzu sun fito, su suka yi approving cewa sun yadda sun goyi ba, dama su kaɗai suka rage. Inda sun ci gaba da tsayawa akan matsayinsu, wallahi ba za a yi wannan abun ba. Haka ne, Malam Yakubu, ko ba haka bane? To yanzu sun fito sun goyi ba cewa lalle sun fahimci akwai alheri cikin abin, don haka za a yi. To muna sauraron waɗanda suka sassaki Barau Jibrin saboda ya fito tare da shi, ya fito ya barranta. To yanzu ga gwamnoni ƙarar sun yi taro, an nuna sa a Abuja, kuma sun tabbatar da cewa suna goyon baya za a yi. To muna jira mu ji bayanin da za su yi. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, malam. Mutane ba sa son gaskiya. Muna jira, wallahi duk malamin da ya caccaki wancan bawan Allah, kuma bawan Allah nan ya fito ya barrantar da kansa daga kai, yanzu bai fito ya caccaki gwamnoni ba, to za mu ji shi kuma waye ne. Kuma wannan flashin ne, sai ranar Juma'a zan yi jawabi insha Allahu ta'ala. Sannan daga ƙarshe jama'a, shin da Allah mas'alar Quranic Festival ko Quran Festival da mas'alar tax reform ita ne ya kamata ta dame mu a ƙasar nan, ko kuma mas'alar tsaro? Mas'alar tsaro da talaucin da mutane suke fama da shi, shi ya kamata ya dame mu. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Musamman kuma ta tsaro, domin shi talauci in kana zaune lafiya ai yana da sauƙi, amma a ce ba ka da shi kuma rayuwar ma ba za ka yi ba. Jama'a, akwai bala'i ko babu bala'i a cikin wannan? To yanzu wannan suka rage suke magana akan matsalar tsaron ƙasar nan, malamai ne tsiraru akan me? Akan yatsu, sauran duk ba ruwansu, saboda ba 'ya'yansu ake kashewa ba, matansu ake kashewa ba. Na sha faɗa cewa in kana so ka gane girman wannan matsalar ta tsaro, ka dinga dangantawa cewa naka aka kashe, to nan ne zaka gane girmanta da kuma bala'inta. Amma duk lokacin da kake kallon matsalar wasu ta shafa, kai bata shafe ka ba, na rantsi da Allah ba za ka taba ganin girmanta ba. Abin da ke faruwa, malamai sun kasu kashi biyu akan wannan matsalar a halin yanzu. Shine malaman da suke ganin ya kamata a samu waɗannan 'yan ta'adda a yi sulhu da su. Saboda me? Saboda a bayyane ya nuna gwamnati ta gaga da shawo kan wannan matsalar da ƙarfin soji ko ma da menene. Wasu malamai kuma suna nan suna ta taratsi a cikin social media cewa ba za a yi sulhu da waɗannan mutanen ba, kawai a buɗe musu wuta. Don Allah jama'a, da waɗanda suka ce a zo a yi sulhu, a dalilin haka ake samun result na ana samun 'yan ta'addan nan suna sake mutane kuma sun rage kama mutane da kashe su, da waɗanda suke taratsi akan cewa ba magana sulhu da 'yan ta'adda, ina fata kuna fahimtar magana, wannan kuma yasa su 'yan ta'addan suke ci gaba da kashe mutane. Don Allah, wa ya fi zuwa wa da al'umman Najeriya alheri? Wanda suke cewa a yi sulhu. Saboda shi wanda ke cewa a yi sulhu ya zo da result. Ni ɗin nan da nake maka magana, ina sane da an saki kusan sama da mutum 200 a dalilin sulhu da waɗannan mutanen, wanda kuma da gaba ɗayansu sun yi declaring ɗinsu a matsayin za su kashe su. Ba yadda za a yi Allah ya ce sulhu alheri ne, kai ka zo ka ce mana ba alheri bane, mai yadda da kai. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan, ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhun, sai ya ce wa sulhu khairun wa uhdiratil anfusush shuh. Wannan ayar fa jama'a an sauke ta ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ɗaya daga cikin matansa, wanda yanayin halin da su tsinci kanta a ciki sai take fahimtar kamar tsufanta ya sa Annabi kamar yana ɗan baya-baya da ita. To ita kuma ba ta so Annabi ya sake ta, saboda in Annabi ya sake ta ta mutu ba a ƙarƙashin annabta ba, to tana ganin wannan ɗaya daga cikin manyan asara da za ta yi kenan a duniya, kuma haka ne. Don haka sai ta nemi ta yi sulhu da Annabi cewa ba lallai ba ne sai yana zuwa ɗakinta don biya mata buƙata, tun da tsufa ya riga ya kama ta. Amma ita roƙon arzikin da take don Allah Annabi ya ci gaba da barinta a matsayin wa matar shi.
Sai Allah ya sauke wannan ayar ya ce wa in imra'atun, idan wata mata khafat min ba'liha nushuzan, tana tsoron wani kudindine daga mijinta, ma'ana tana ganin mijinta zai iya rabuwa da ita, au iradan, ko kuma ya kau da kai ya rabu da ita saboda yanayin rayuwarta da yanayin tsufanta ya kai kamar bai jin buƙatar ta ko sha'awarta a cikin zuciyarsa. Sai Allah ya ce fala junaha alaihi ma an yusliha bainahuma sulhan, babu laifi su zauna su yi wata yarjejeniya su yi sulhu a tsakaninsu, cewa to ni dai na fahimci cewa na riga da na yi kwalafsin shi yasa kake dan baya baya da ni, amma ka sani a matsayina na matarka haƙƙi dai ka shigo ɗaki na, to na yafa wannan haƙƙin, amma ka dinga ka bar ni a matsayin matarka har in koma ga Allah in zama ina da miji. Jama'a kun fahimci magana? Musamman miji irin waye? Irin Annabi Muhammadu. Sai Allah ya ce wa sulhu khairun, shi fa sulhu da kuke ganin sa a duk inda aka je aka dawo menene shi? Alheri ne. Dan Allah akwai wanda zai zo ya ce mana sulhu sharri ne, mu yadda da shi? Who are you, Basilin? Waye ne kai kuma da za mu saurare ka? Na fata an fahimci magana. To mu bar wannan. Ga sulhul Hudaybiya. Sulhul Hudaybiya babu wani sulhu da aka taɓa yi na zalunci a doron ƙasa irin sulhul Hudaybiya. Annabi ne ya sulhu da kafiran Qurayshawa. Idan ka ji dokokin sulhun kai ma a nan sai ka fashe da kuka saboda an zalunci annabi da sahabbai. Domin sharadi aka yi cewa duk musulmin da ya shiga hannunsu to ba za a sako shi ba, ko dai ya yi kafirci ko su yanka shi. Annabi ya ce ya yarda. Su kuma duk kafirin da ya shigo to a dawo musu da abinsu. Annabi ya ce ya yarda. Yasa Sayyidina Ali da aka gama rubuta takardar, ina fata an fahimta, ko kuma aka ce a rubuta takardar, Sayyidina Ali ne sakataren manzon Allah. Annabi ya ce Ali rubuta hadha ma salaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kufara Quraishin kaza kaza. Aliyu ya tsalle ya jefar da takardar, ya wurgar da alƙalamin, ya ce na rantse da Allah ba zan yi wannan rubutun ba, domin wannan sulhun zalunci ne. Manzo Allah ya ce ba ni nace maka rubuta ba. Ya ce ni dai ba zan rubuta ba saboda ransu ya ɓaci. Sahabbai wani kuka yake yi saboda an rubuta sulhu, annabi ya ce ya yadda da sulhun, don haka tun da annabi ya yadda wallahi kowa dole sai ya bi. Wannan bakin cikin da wannan takaicin ya sa suka rushe da kuka, suka ce su ba za a yi wannan sulhun da su ba, ba za a rubuta wannan abin da su ba. Annabi ya ce ni kuma na ce a rubuta. Don haka daga ƙarshe wallahi annabi shi ne ya tambayi Sayyidina Ali ina ne inda zan sa hannu, aka rubuta dole. Ya ce ina gurin sa hannu, ya ce gahi, ya miƙa manzan Allah alƙalami, annabi ya rubuta ya sa hannu, ya ce wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida. To kun san me ya faru? Sai aka samu wasu musulmi sai suka tsaya tsakanin Makka da Madina. Duk wanda ya taho, aka kuma rasa gane su waye ne. Duk wanda ya taho in musulmi ne su masa fasin ya wuce ya tafi gurin annabi, in kuma kefero ne sai su danne ka su yanka ka ba ruwansu. To sai ya zama ba dai mutanen annabi ne ke kashe mutane ba, kuma an kasa gane su waye ne. Jama'a kun fahimci magana? Shi annabi ya cika alkawarinsa. Har an samu wasu ma da suka shigo Madina, annabi ya ce ba zan zama dattijan banza ba, don haka maza ku koma. Annabi ya mai da su. Sahabbai ransu bai musu daɗi ba, amma annabi ya ce haka za a yi. To daga ƙarshe su da kansu kafirai da suka ga abin babu ci, su da kansu suka dawo suka ce sun fahimci wannan sulhun bai yi ba, a warware shi. Annabi ya ce ba na gaya muku ba. Kaga Allah ya ƙwace su da haƙurinsu. Jama'a kuna fahimtar magana? Sannan ga aya, Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai ya ce me? Fa aslihu bainahuma. Idan aka samu ɓangare guda biyu suna faɗa da junansu, wasu sun ware sun ɗauki bindigogi suna kashe junansu, Allah ya ce ku musu sulhu tsakaninsu, ku shiga tsakani, ku gyara tsakani. Jama'a akwai wanda suka ɗauki makamai suna kashe ƴan uwansu musulmi ko babu a Najeriya? Akwai. Allah ya ce to in an samu irin wannan ku kira su a zauna a yi sulhu. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta zalunci ɗaya, ma'ana wancan ɓangaren an nemi su zo a yi sulhu sun ƙi, sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a Ila amrillahi. To ku yaƙi wacce ta ƙi yadda ai sulhu har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Fa in fa'at, sai Allah ya ce in suka dawo cikin al'amarin Allah da sulhu, fa aqsitu bainahuma bil adli, sai ce me? Wa aslihu. Ku yi musu adalci tsakaninku da Allah. Allah yana son masu adalci tsakaninku. Aya ta zo ta falle bayani dalla dalla. In ma ka ce wancan akan mace ne da mijinta, to wannan akan masu yakar junansu ne, kuma Qur'ani ne duka. Ina fata an fahimci magana. So kaga babu yadda za a yi mu mu ce sulhu ya fi, kai ka zo ka ce mana bai fi ba, sai ka kawo mana ayoyinka kai ma. Mu yanzu ga namu, mu waɗannan su ne muka dogara da su cewa sulhu ya fi. Kuma sannan mun gwada mun ga amfaninsa, domin an sake mutane da yawa a dalilin wannan sulhu. Amma matsaloli ne na tsaro, wani abin za mu ɗan haska ma ne, ba za mu gaya maka detail abin da ke faruwa ba, dan ba kai ka saka mu wannan aikin ba. Ina fata an fahimci magana. Ko ba kai ka gayyace mu ba da shawara ba. Wanda suka gayyace mu ba da shawara, mun je mun ba da shawara, kuma ana ganin natijar abin. Sannan ko kun san wani abu, na rantse muku da Allah, da yawa daga cikin 'yan ta'addan nan suna so a yi sulhu da su, su ma abin ya ihe su. Amma matsalar da ta faru shine a baya gwamnatocin baya da suka wuce, sai an je an yi kaman za a yi sulhu, sai an yi su su cika alkawarinsu, amma wallahi su a gagara cika musu alkawari.
Ne yanzu ma na ji Malam Asadu suna yana cewa su sun cika nasu, amma kuma ɓangare ɗaya ɓangaren sun cikawa.
Sun gagara cikawa. Waɗannan 'yan ta'addan da kake gani, duk da kana ganin su a jeji da bindiga, wallahi suna da wata miza guda biyu. Mu mun gwada mun gani. Na farko, wallahi zai wahala su yi ma ƙarya. Duk abin da suka gaya ma in ka bincika wallahi gaskiya za ka same shi. Na biyu, wallahi ina gaya muku wannan maganar, wallahi idan kai alkawari da su ba za su saba maka alkawari ba. Amma ga wasu bayanai. Na farko bari in nuna muku wasu hotuna a cikin satin da ya gabata ɗin nan, a Naija aka je aka kashe al'ummar Fulani. Na faɗa muku a nan cewa da yawa daga cikin matsalolin tsaron nan wasu abubuwan provoking ɗin mutanen nan aka yi. An zalunce su a wurare da yawa, kuma wannan abin ya jima yana faruwa. Sun ga ba su da wata mafita ne da ta wuce su ɗauki makamai, da haka suka ɗauki makamai suka shiga jeji. Yo kai ka gaya mun, duk 'yan bindigar da suke Najeriya, don Allah me ya kawo ɗaukar su bindiga? Ba zaluncin al'ummar mu ba da shugabanninmu, ko ba haka ba ne? Ko Boko Haram da kake gani ta faru, wallahi baga cikin manya-manyan dalilan Boko Haram shine zaluncin al'umma da kuma zaluncin shugabanni. To ka je ka samu waɗannan mutanen su gaya maka irin ta'addancin da ake musu, a ƙwace shanunsu, a kashe su, a kashe 'ya'yansu yara ƙanana. Akwai kisan da aka yi a nan ne da al'ummar Fulani aka kashe jama'a. Wanda daga cikin 'yan ta'adda da bakinsa yake cewa tun da ya ɗau bindiga bai taɓa yin irin wannan rashin mutuncin ba. Bari nuna muku, bari nuna muku, mu ba kazar agric ba ne, ba ma yin koyi da zakara. Ko da aka kai hankali da ni, kar ka ga ina magana ka ɗauka cewa kawai magana harbati. Ai mun jima da nena maganan harbati. Ai duk abin da za mu faɗa yanzu, wallahi tallahi sai mun tabbatar da hujja da dalili mai ƙarfi kafin mu faɗe shi. Saboda mun lura mutanenmu ba sa lissafi a cikin al'amura, kawai abin da suka ji ya musu a son zuciyarsu hi suke magana a kansa. Amma maganar gaskiya ita ce, maganar gaskiya ita ce dole ne ka tsaya kai wa mutane adalci, ko da ko suna da matsala, ko da ko suna da matsala. An yi alkawari da mutanen nan ba ɗaya ba ba biyu ba, an saba musu alkawari, amma su sun cika. Wannan ta sa sau da yawa sai an yi sulhu. Yanzu ko kun san Bello Turji ya nemi ai sulhu da shi? An marta yin sulhu ya yadda, amma aka zo aka warware magana. Kai baka san da wannan ba. Kuma sannan sulhun shi ya fi ko kuma a'a abin nan. Sannan barin gaya muku, ko kun san yanzu a cikin 'yan ta'addan nan akwai waɗanda suke yaƙar Boko Haram? Suna nan suna yaƙar Boko Haram a cikin jeji. Kuma don Allah in tambaye ku, shin da fitinar Boko Haram da fitinar 'yan ta'addan nan wacce ce tafi bala'i? Ta Boko Haram tafi bala'i, saboda su ba kuɗinka suke nema ba. In dai suka kama ka, wallahi ko kai ne ladanan anguwar ko wajen kalmar shahada sai sun yanka ka. Kuma komai biloniyar ɗinka za su karɓi kuɗinka kuma za su kashe ka, don su a gurinsu kai ba musulmi ba ne. Amma su waɗannan in sun kama ka, matuƙar suka nemi abu ka ba su, Za su sake ka ko ba su sake ka ba? Dan Allah, wata fitina ta fi muni a cikin waɗannan guda biyu? Ta Boko Haram ta fi bala'i. Ita fitina ce wacce take da alaka da aƙida, kuma kowa ya sani cewa duk abin da ya zama aƙida ne, to warware shi wallahi tallahi sai an yi a hankali. Ka je ka karanta littafin Alfitnatu Bainas Sahaba, ka je ka ga fitin abin nan, tattaunawar Abdullahi dan Abbas da Khawarijawa. Na rantse da Allah, kai kanka kana karanta kissar jikinka na rawa, saboda Abdullahi dan Abbas da ya zo musu, da aka tura shi ya je ya tattauna da su, da ya je ya ce musu assalamu alaikum wa rahmatullah, sai suka ce marhaban bika. Ba su ma yadda musulmi ba ne, balantana su yadda sahabin Annabi Muhammadu ne. Wannan fa ita ce irin aƙidar Khawarijawa da Boko Haram. Dan Abbas, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah, sallama ya yi musu amma suka amsa mar da marhaban, saboda ba su yadda ma musulmi ba ne. Haka ya je dinga tattaunawa da su, su jawo aya shi ma ya jawo aya, su jawo aya shi ma ya jawo aya. Wallahi sanda Abdullahi dan Abbas ya tafo da sama da mutum 3,000 sun musulunta, sun dawo ta farkin sunnar manzon Allah. Ka je ka karanta Alfitnatu Baina Sahaba na Muhammad Hassan Al-Misri alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Fitina tsakanin sahabbai, me ya faru? Ka je ka karanta wannan littafin. Ka je ka karanta babin tattaunawar Abdullahi dan Abbas da Khawarijawa, yan Boko Haram a yanzu. Ka je ka karanta, ka san su waye ne yan Boko Haram. To yanzu akwai waɗanda suna nan sun sa yan Boko Haram ɗin nan a gaba, wallahi suna yaƙar su. Ko kwanan nan a cikin satin da ya wuce ɗin nan sun yaƙe su, sun yi kata-kata da su. Zan ga nuna muku bidiyon ai, zan nuna muku bidiyon, zan nuna muku bidiyon da hotunan duka. Ku yi haƙuri da Allah, zan nuna muku bidiyon da hotunan. Yanzu nan hotunan su ne nan. Idan akwai damar ku yi zooming, masu media ku yi zooming. Kun gan su nan? Kun gan su? Kun gan su? Mu koma sama. In je ƙasa? Ok, sorry, afuwan da Allah, bari in shiga. An gan su nan ko? Yana tafiya? An gan su? An gan su? To bari in kunna muku bidiyon ɗaya daga cikinsu. Wannan makamansu ne suka kama, makamansu ne nan, kuma su ‘yan ta'addan su suka yi faɗa da su. Bari ku gani, bari ku ga bidiyon, bari ku ji jawabin da shi ya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku ji wannan bayani.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. To insha Allah ta'ala ga kayayyakin Malam Sadiku da izinin Allah ta'ala wanda suka zo suka kwanta ma Dogoje da mutanensa da izinin Allah ta'ala.
Wannan Dogo Gide ne ya yaƙe su. Dogo Gide nan ɗan ta'adda ne, amma kuma shi ya yaƙi Boko Haram.
A hanya Cutar da mu. To Malam Sadiku, ka sani mutum da mu ma ya samu rauni, babu wanda Allah ya karɓa. Kai kuma ga mutanenka da yake baka riƙe Allah ba, ga bindiga 10 mun kwasa da ɗiyan RPG, sannan kuma da kayayyaki da wayoyi da shibbai da izinin Allah ta'ala. Ga ID card ɗin mun kama da izinin Allah ta'ala, mun gane ne daga cikin gwamnatin Najeriya ne wasu suka kafa ku domin ku cutar da mu. To ba za ku iya ba. Ku sani inni ni din Dogoje, inni ishidullah wa ashhadu inni bari'un mimma tushriku min duni fakiduni jami'an summa la tunziru inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbakum.
Kuma wallahi ayar da ya karanta daidai ne. Kai da kake nan kana ganin sa kamar abu na, wallahi ya fi ka ilimi wannan da kake gani.
Mutane ƙarya, ku she jihadi, kuna kashe mutane.
Ka ji ko? Kuna cewa jihadi, kuna kashe mutane a banza.
Ta'ala kuna cutar mutane, ku koro shanun bayan Allah, ku je ku bi kuna ku sata ma wannan ka ku ruɗe ƙasa, ku she jihadi kuke. To ƙarya kuke, Allah ta'ala tona asirin ku. Ashe da ɗan ƙungiya ne mu gane.
To kar mu matsaya abin nan, bidiyon ya kai kusan minti 5 ko sama, minti 3 da wani abu. Bari in takaita a nan. Da Allah, tambayar da nake so ne muku.
Yanzu da Allah, idan za a yi sulhu da irin Dogo Gide, zai fatattaki 'yan Boko Haram daga ƙasar nan ko ba zai iya fatattaka su ba?
Zai iya fitar da su da
Ƙasashen da suka ci gaba, idan suka ga irin wannan ta fara faruwa, ƙoƙari suke su yi sulhu da waɗannan bayan Allah, tunda sun yarda cewa jihadin ƙarya suke yi, to abu ne mai sauƙi ma a su yaƙe su. Kaga sai ai amfani da su wajen a yaƙi waɗannan da suka fi illa, su kuma a yi sulhu da su a zauna lafiya. Bari ku ji, bari ku ji. Zan sa muku wani bidiyo ne wanda za ku tabbatar. Ku yi haƙuri da Allah, yau tun da rufewa za mu yi wannan bayanin. Akwai wani bidiyo da aka saka cewa ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ya saka wa wasu wani gari haraji, wanda kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. To ɗaya daga cikin wanda ya yi mu'amala da shi ya fito ya faɗi gaskiya. Duka wannan a yankin Zamfara da Sokoto. Bari ku ji wannan bayanin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar jihar Zamfara, al'ummar Tsafe Local Government, al'ummar Tsafe ta Yamma, na je ta jita jita a rediyo, wani ya ji ya yi ƙarya ya ce Isuhu Bafulatani ya saka Kuncin Kalgo tara ta naira miliyan
Akwai wani gari wai Kuncin Kalgo, wai wani Yusuf ya saka musu tara. To bari ku ji.
Ya ci amanar mutanen garin Kuncin Kalgo, ya ci amanar Isuhu, tunda hakan bai faru ba. Asali ma Isuhu yana taimakon mutanen Kuncin Kalgo fiye da gwamnatin Najeriya baki ɗaya. Domin ni ba zan manci da abun da wannan Isuhu din ya yi mani ba. Lokacin da nake ta magana a kawo tsaro, a kawo tsaro, Allah ya jarraba ni, aka yi kidnapping ɗin iyayena, babana da mamata da ƙanwata da kishiyar mamana da wata tsohuwa a gidan. So a wannan lokacin ina cikin baƙin ciki. Isuhu ne ya nemi namba ta domin yana zuwa cin kasuwa a cikin garin Kuncin Kalgo, ya ji labarin cewa an ɗauke, ya ji an ɗauki iyayen nawa. Isuhu ne ya kira ni ta ya nemi namba ta, ya kira ni ya ce, "Garkuwa, ka kwantar da hankalinka, iyayenka duk yadda za a yi za a yi."
Kaji.
A lokacin da abun ya faru, a cikin daren da abun ya faru, a cikin daren na kira gwamnan house a Zamfara, ba su iya yin komai ba. Zuwa sahe suka yi mara reply da cewa babu dama da za a iya taimako na ta kowace hanya, sannan babu dama da za a iya kai jami'an tsaro wannan yankin. Subhanallah, sai ka ce ba gwamnatin take riko ba. Amma na sake kiran lambar Iso, na roƙe shi, na lallabe shi, ta inda shi ne ya yi silar da iyayena suka dawo cikin ƙoshin lafiya.
Yanzu wannan dan Allah Isuhu bai fi masa gwamnatin Najeriya ba?
Dogon hasaran da
Su sun gagara komai, shi kuma ya taimake ya damar da iyayensa.
Ya taimake ni, shi Isuhun dai shi ya taimaka mana iyayena suka dawo cikin ƙoshin lafiya, sai dai dan abin da na rasa, wanda kuma wannan din na bar ma Allah, Allah zai mai mana alkhairi. Saboda haka na rantse da Allah, Isuhu ya yi gwamnatin Najeriya alkawari.
Kaji.
Ya yi gwamnatin jihar Zamfara alkawari, domin ya yi min alkawala guda uku, ta inda wannan alkawalin da ya yi ni na ga ya cika, gwamnati kuma ban san ya kai alkawalin da ta yi ba ta cika.
Kun ji dai kan ko?
Saboda haka duk wanda ya ce Isuhu ya saka ma Kuncin Kalgo taron naira miliyan 20, ƙarya yake yi, kuma za mu neme shi domin mu nemi haƙƙin mu a kan shi. Wancan lokacin da Allah ya hito da iyayena, Isuhu muka ya kira, ya sake kira na a waya, ce, "Garkuwa, ka matsa, ka matsa, sai an samu sauƙi, sai an samu tsaro da sauƙi a wannan yankin, to ka shigo garin Kuncin Kalgo, zan zo ni ma za a yi sulhu."
Kun ji kan ko? Su suna neman ai sulhun da gaske, amma ana yaudarar su.
Tsoro ba, domin na riga na ban
Mutane ba su san me yake faruwa ba, su dinga su zo suna ta maganganun banza mala.
A wannan lokacin ya yi man alƙawarin cewa shi zai tsaya da yaran shi, za su dinga yin badarin ko'ina, ba za a sake kidnapping din wani a wannan yankin bayan Allah da ba za a sake ƙwace ma wani wani abu a wannan yankin ba, insha Allah.
Ka ji ko?
Ƴan kasuwa za su je su ci kasuwancin, su ci kasuwarsu cikin kwanciyar hankali. Manoma za su cire amfanin gonarsu cikin kwanciyar hankali. Kuma wallahi hakan ta tabbata, domin tun daga wannan lokacin har zuwa yau, garin Kuncin Kalgo da gehe-gehen Kuncin Kalgo ba a ƙara yin kidnapping din wani ba.
Kun ji kan ko?
Ba a ƙara ƙwace ma wani komai ba. Sannan manoma na wannan yankin, rabon da su cire amfani lami.
Al'umma ba su jira amfani su cikin kwanciyar hankali ba irin bara. Ta inda duk inda ya ga wani ya ci zalin wani, wallahi tallahi ɗaukar mummunan mataki yake.
Har kashe su yana yi.
Da yake riƙe da bindiga ya zo ya ci zalin ɗin wani mutumin gari ko manomi, shi yana ɗaukar mataki har kashe su yake. Saboda haka ina rantsewa da Allah, alƙawalin da Isuhu ya cika ta inda muka yi wannan sulhuntun maganar da shi ya cika alƙawari fiye da alƙawalin da gwamnati ta yi bata cika.
A gani?
Saboda haka ƙarya ake yi, Isuhu bai saka Kuncin Kalgo tara ba, asali ma yana taimakon mutanen Kuncin Kalgo ta yadda gwamnati ta kasa taimakon su, da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya sun kasa taimakon mutanen Kuncin Kalgo, amma Isuhu ya tsaya ya taimaki mutanen Kuncin Kalgo. Saboda haka mu babu abin da za mu ce ma Isuhu sai a madadin garin mutanen garin Kuncin Kalgo sai ya yi haƙuri domin an cutatar da shi ta yadda aka yi mashi ƙazafi. Wannan ita ce gaskiyar lamari.
To, wannan kusan ya zo ƙarshe, bari mu tsaya a nan. Yanzu tsakaninku da Allah, wannan Isufun da ake magana shugaba ne na waɗannan mutanen a cikin jeji. An kama iyayen wannan bawan Allah. Sun yi waya da shi, domin ana waya da su. Ina so ku san waɗannan mutanen wallahi ana waya da su. Ana waya da su. Kai wallahi barin faɗa muku, akwai jami'an tsaron da suka mai da abin kasuwa. Suna daga cikin, akwai jami'an tsaron da suke saya musu harsashi suna kai musu a cikin jeji kuma suna biyan su. Akwai wani ɗaya daga cikin malamanmu a ƙarƙashin ƙoƙarin sulhu sun yi magana da ɗaya daga cikin 'yan ta'addan nan. Lokacin da ya kira shi sai ya gan idan ba za su yarda su ku yi call da su haka na waya ba, sai dai ku yi video call su ga ina kake zaune, ina kake, shin ka shirya musu wata makarkashiya ne ko menene. So da ya kira shi sai suna zoom call, sai ya gan shi da ɗamara ya sa kayan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ce to kafin mu yi maganar da za mu yi, ina za ka je da na ganka da kayan yaƙi haka? Sai ce malam ka bar wannan maganar, kawai mu yi maganar da ka kira ni. Ya ce a'a, ai dama saboda irin wannan muke neman ku dan a sassanta a daidaita. Ina za ka je? Daga ganin wannan shirin da kai akwai inda ka tunkara. Ya ƙi ya gaya mar, sanda ya bihi da ƙyar ya gaya masa, ya ce ƙauye kaza zai je, saboda ƙauyen sun taɓa kashe masa ƙani da masa da yayansa da waye-waye, sun shiga cin kasuwa suka kashe su. Sai ce to dama yana jiran ya samu lokaci da dama da zai ɗauki fansa, don haka ya shirya yanzu idan ya shiga cikin ƙauyen sai ya kashe mutum 100. Na rantse muku da Allah, wallahi wannan malami bai gushe ba yana rarrashin bawan Allah nan, yana ba shi haƙuri har sanda ta kai daga ƙarshe da kunnensa ya ji ya juya yana cewa yaransa kowa ya ajiye bindiga, kowa ya warware ɗamara, an fasa zuwa wannan ɗaukar fansa. Malam ya mana wa'azi ba za a je ba. Tsakaninku da Allah, fatawar waɗannan malaman ita tafi dacewa ko kuma fatawar wanda suke cewa kar a yi sulhu? Na masu son sulhu. Yanzu a dalilin wannan an yi sabin ɗin rayuwar sama da mutum 100. Kuma da in sun shiga ba iya ɗarin za su kashe ba, Allah ne kaɗai ya san me za su yi.
Wannan malam magana sai ta gaskata maganar Asadus Sunna, ya ce wallahi wa'annan mutanen suna girmama malamai.
Suna girmama malamai.
Wallahi na ji.
Wallahi suna mutunta malamai, har yanzu malamai suna da daraja a gurinsu. To amma an ce tun da abin nan ya ƙi ƙarewa, a zo a zauna a tattauna, a ba su haƙuri akan abubuwan da suke jin an musu, su ajiye makamai su daina kashewa. Gwamnonin da suka ce su yanzu, gwamnan Kaduna Allah ya saka masa da alheri, shi da ya yadda yanzu ga kasuwar Birnin Gwari, ka je ka tambayi matafiya da 'yan kasuwa su gaya maka wace ce kasuwar Birnin Gwari. Kasuwar Birnin Gwari wallahi har daga ƙasashen waje ana shigowa a ci kasuwar. Babbar kasuwa ce a Afirka, amma sanda aka yi kusan shekara 7 ba a cin kasuwar, amma yanzu a dalilin sulhu an buɗe kasuwar. A'a, kar ku gaskata ni, bari in nuna muku bidiyo. A'a, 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 prof, kar ku gaskata ni, ku banni yau dai sai mun yi ta da ku in Allah ya yarda. Ku yi haƙuri, bari in saka muku bidiyo don ku tabbatar da gaskiyar an buɗe kasuwar Birnin Gwari, don ku san cewa sulhu alheri ne. Sulhu alheri ne, bari ku gani, za ku sha mamaki.
Har 'yan jarida sun je sun ɗauki duk abin da ke faruwa a Birnin Gwari, sun je sun ɗauka. Ku yi haƙuri, yau ranar rufewa ce, za mu ɗan ƙara minti kaɗan. Ku yi haƙuri da Allah, a yi mun abuwa da Allah, saboda muna so al'ummar mu su gane cewa wasu abubuwan da muke cewa wallahi ba son zuciya ba ne. Muna ƙoƙari ne a fahimci juna kuma a rage kashe bayan Allah da ake yi, tunda abin da ake yi din na cewa a ci gaba da yaƙi lallai sai an ƙarar da su a biya gagara. To me ya rage? Ba sai dai ƙoƙarin samun yadda za a yi sulhu da su ba, tunda an gagara shawo kan matsalar, ko ba haka ba ne? To wannan shine. Bari in saka muku bidiyon ku gani. Ku yi haƙuri.
Mun waye gari safiyar Lahadi ne dai muka ga jami'an tsaro mu.
Ku yi haƙuri da Allah. Haka wannan shine mu dalilinmu na cewa tsakani da Allah sulhun ya fi akan cewa a ci gaba da kashe bayin Allah. Yawwa. Yanzu ranar da aka karɓo kusan mutum 150, wallahi idan kaga kafar wani karo ɗaya ba za ka ƙara kallanta a karo na biyu ba, saboda yadda ta yi daga-daga. Amma wallahi a hakan yana godewa Allah, yana cewa gara da Allah ya fito da shi daga hannun waɗannan mutanen. Kafarsa ta yi daga-daga, amma godewa Allah yake yi. Daga-daga da ka sani haka kafar ta yi. Ku yi haƙuri, bidiyon kasuwar Birnin Gwarin nan nake so in saka muku, ku ji 'yan jarida me suka faɗa akan kasuwar nan, domin musamman 'yan jarida suka je suka ɗauko rahoton, suka zo suka ainihin wato bayyana abubuwan da suke faruwa. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, bidiyoyin ne da yawa. Akwai dattijon da a Birnin Gwari fa tirelar rake ya gani ya fashe da kuka, ya ce ya rantse da Allah rabansa da ganin tirelar rake shekara 6. In ya yarda ya isa shi namiji ne ya biyo hanyar ya gani. Suka ce wallahi idan ya biyo hanyar sai dai uwar shi ta haifi wani, amma har yau bai bi ba. Ya bi mana. To mutanen da suka kai wannan matakin, a ce ku so a yi sulhu a daidaita da su, su ajiye makamai, ku ce ba haka ba? In ba son zuciya irin na mutane ba, saboda ba 'ya'yanka ake kashewa ba. Ku yi haƙuri, ban ga bidiyon ba, amma bari in saka muku wasu hotuna wanda na ce muku a ainihin wato yawwa, alhamdulillahi, ga bidiyon nan. Kai Allah, na gode maka.
This is Kara Market, a bustling hub known for display and sale of cows and other livestock. For over a decade, this market, along with Yan Tatsine Market and other business hubs in Birnin Gwari, was deserted due to the activities of armed groups. However, the security situation has improved and locals are now carrying on with daily activities, restoring the once thriving community to its former state.
You can see how happiest are our Fulani and Hausas are, and then the way they are interacting, the way they are mingling with each other.
Allah ya kuma kukan kuna ji ai ko?
The Fulani buy something from Hausas and Hausas are buying something from Fulani.
The government should also use their local officials here to
Dan Allah ka dubi girman kasuwan nan, shekara 7 ba ta ci.
To forgive more, to embrace each other.
Yanzu tattaunawa a zo a samu kasuwa ta ci gaba da ce, alheri ne ko sharri ne?
A critical step that has been taken towards restoring harmony and rebuilding the social fabric of Birnin Gwari.
Waɗannan duk sun isa hujja.
Surrounding communities, repentant bandits and members of the Fulani community have expressed optimism about the agreement.
Wanda ni ma dai a taƙaice dai.
The last time I came to this town was about 7 years ago. I was in the bush, but now normalcy has returned. We thank God for that. Commercial activities are now going smoothly, and residents and other traders are moving freely without fear of attacks.
Ci kasuwar mu lafiya lau, mu koma lafiya ba da wata matsala.
To ka duba.
Jamilu Bena from Kebbi State, Aminu Kagara, and Umar Usman, all involved in livestock trade, shared their joy about the restoration of peace, noting that for over 10 years, Birnin Gwari had become area for them.
Ka ji, over 10 years.
Sometimes back, we
Salisu Isa, acknowledged the challenges ahead but expressed hope that the peace agreement would be sustainable.
To, bari mu tsaya a iya nan. Yanzu wannan ciyaman ne na Birnin Gwari yake bayani yadda aka yi sulhu da mutanen nan, suka bar mutane suka ci gaba da cin kasuwa. Ciyaman ne na Birnin Gwari.
Other issues remain, including the
Mutane ana abu, ku kuma so kuke a ci gaba da kashe bayan Allah? Ba za tun da bindigar ta gagara ba sai a dawo kan kujera ba. Ka je ka duk wata ƙasa a duniya ka gani, idan 'yan ta'adda suka yi ƙarfi ya gagara, suka gagari gwamnati, to irin abin da ake kenan a samarwa da mutane zaman lafiya. To amma a ce ba a ga an gagara yin wancan, kuma sannan wannan ba za a yi ba. Ku yi haƙuri, bari nuna muku wasu hotuna a satin nan wannan ta'addancin aka yi. Shi kuma wannan da zan nuna yanzu yana da alaƙa da ƙabilanci da ake ƙoƙarin rurawa. Al'ummar Fulani ne malam, ƙananan yara aka je aka dinga daddatsa su kamar yadda ake daddatsa wato ainihin wato nama. Wallahi tallahi in ka gani, in dai kana da imani, ko ba 'ya'yanka aka yi wannan abun ba, wallahi sai hankalinka ya tashi. To wannan abun fa ake cewa a kawo ƙarshensa. Suna nan suna ta ruruta wutar fitina tsakanin mutane. Muna ta cewa a zo a zauna a tattauna a jawo kansa, amma wasu suna nan maganar tax reform ne ta dame su, ko maganar Quran festival. Mu ina ruwanmu da maganar tax reform? Mu addu'ar da muke yi ba tax reform ba, ko tax war reform ne za a yi, Allah ya ba wa kowa yadda zai yi a rayuwar nan. Duk yadda kake so wallahi sai mun ci mun sha, wallahi ba yadda za ka yi da mu. Wallahi ka sa tax reform, ka rage kuɗin, ka ƙara kuɗin wuta, ka ƙara kuɗin kowace shegantaka, na rantse da Allah idan Allah ya niyya sai mun rayu, wallahi baka yi saka hana mu rayuwa ba. Ko ba haka ba ne? To amma babbar bala'i shine kashe bayin Allah da ake yi, kashe bayin Allah. Yanzu don Allah jama'a ku dubi wannan, don Allah ku dubi wannan, don Allah ku dubi wannan, ku duba wannan ƙananan yara malam aka daddatsa su. Kwamanda, kalli wannan hoton don Allah. Ka duba wannan don Allah, ku duba. Ba wannan ba, ga wannan, kalli wannan, kalli hannun wannan don Allah. Malam Yakubu ciyaman, kalli wannan, kalla don Allah. Wannan fa a Naija aka yi wannan abun fa, ko sati abun nan bai yi ba. Don Allah ku duba wannan abun. Ka duba dai ka gani, yara ƙanana mata. Ba wannan ba, kalli wannan don Allah, ku kalli wannan, kalli wannan kwamanda.
An ɗaure an kashe.
A ɗaure suke kuma an daddatsa su. Kalli wannan, wannan fa ko sati bai yi ba fa. Kar ka ɗauka abin wata 2 ne ko shekara 1, ko sati bai wuce ba da yin wannan a jihar Naija. Ka duba wannan. Yanzu don Allah in kai ka zo gidanka ka samu an yi wa 'ya'yanka daga-daga haka, ba bindiga ba, in igwa aka baka ba za ka harba wa mutane ba? To wannan fa shine abin da ake wasu daga ciki fa sun ɗauke, ya ɗauke. Shine abin da ake wasu fa suka zama suka abin nan aka yi provoking din suka ɗauki makamai. Ka duba dai ka gani, ku duba jama'a ku gani. Banda wannan, kalli wannan, kalli wannan dan Allah, kalli kan wani yaro raga-raga aka yi da kayi. Ka duba don Allah. Wannan fa recently fa, of recent, yadda tura suke faɗa. Kalli kafar wannan don Allah, kwamanda, kalla, kalli waɗannan yaran don Allah. Ya jarirai ƙanana ga sunan. To shine wani ɗan ta'adda da ya gani ya ce ya rantse da Allah tun da ya ɗauki bindiga shi bai taɓa yin irin wannan rashin mutuncin ba. Yanzu wannan ne ake cewa a zo a zauna a tattauna don a shawo kan matsalar, a daina kashe bayan Allah. Wasu suna cewa ba za a yi sulhu ba. To da ba za a yi sulhu ba, wanda mataki kuka ɗauka a kayi? Ƙaryar banza kawai, mutane ba sa son gaskiya. Bari ka ji bayanan da wannan ya yi.
Dukkan waɗannan da nake gaya ma 'yan shekara 27 ne zuwa 36. Babu waɗanda Kacalla Turji ke ji da su duniya wanda suka zama cikin mutanen guda 10 da na gaya. Akwai ɗan uwa wanda ban faɗa ba. Ɗan uwa ne, abokai ne. Sa'an kiwo ne, tare suka tashi, tare suka kiwo, tare suka yi dukkan rayuwarsu da ka sani. Kuma yau ɗauke suke da bindiga, ba wanda bai ɗauke da bindiga.
Wasu masana na ganin
Kun ji kanku? Wannan masana ne ana hira da su suna faɗin abin da ya jawo waɗannan bala'o'in. An zazzalunci mutanen nan.
Babu isasshen ilimin boko, babu isasshen ilimi na Arabiya.
To waɗannan kenan a taƙaice. Wannan kenan a taƙaice. To shine abin da mu muke faɗa, shin maganar tax reform ta dame mu ko Quran festival ko kuma yadda ake kashe bayin Allah ya kamata mu mai da hankali? Duk malaman sun daina magana akan wannan, sun dawo suna magana akan wannan. Ko kuma dan mu bai same mu a Gombe ba, kuma barin wannan abin ya ci gaba da ruruwa a Katsina, a Zamfara, a Sokoto, a Kaduna, kuna ganin abin ba zai iso mu ba ne? Wallahi zai iso mu. To shine fa abin da ake magana. Amma wasu sai an yi amfani da su wane, za a yi wane ne, za a yi wane ne. Na rantse da Allah ko amfani da mu za a yi, in dai za a dakatar da zubar da jinin mutane, mun yadda a yi amfani da mu. Shine kawai gaskiyar magana. Duk abin da zaka je ka zama, ka zama a Najeriya, amma a daina zubar da jinin bayan Allah. Wannan kawai shine. Saboda haka al'amuran jama'a ku dinga bincike akan me yake faruwa a ƙasashen ku, amma abin ya wuce tunaninka, ya wuce tunaninka. Mas'alar ta fi ƙarfin yanzu dai duk mutumin da yake da ƙarfin da zai iya yaƙar 'yan Boko Haram, da Allah ƙaramin makamai yake da su, har ya fito ya tutiya ya ƙwace makamansu, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma dan Allah idan ana cewa wanne ne ya fi dama dama a cikinsu, shi za ka ɗauka ko 'yan Boko Haram za ka ɗauka? Hato. Saboda shi matsalarsa ta kuɗi ne, in ya kama ka in kana da su ya sake ka, amma su ko biliyan ka za ka tara wallahi bayan sun karɓa sai sun yanka ka, don su a gurin su kashe ka jihadi ne, lada za su samu in sun kashe ka. Allah ya samu dace. Na riƙe mu da yawa, da Allah a yi haƙuri. Yau za mu rufe wannan karatu, ko mu ce mun ma rufe shi, sai bayan Ramadana insha Allahu ta'ala za mu ci gaba. Za mu je kuma mu ɗan shiryawa Ramadan in Allah ya yarda da tafsirin Ramadan. A taya mu addu'a Allah ya ba mu iko ya kuma ƙara mana lafiya da imani da ilimi mai amfani, domin za mu sake buɗe wuta kuma a cikin Ramadan ɗin, dan ba shiru za mu yi ba wallahi. Yes? Yau don haka kai ma ka shirya kawai. Yau muka zo tafsirin Ramadan komai sai mun taɓa wallahi. Daga yanzu mun daina shiru, saboda na fahimci shirun da muke yi muna kara, wasu suna ganin kamar ba mu da hujja ko dalili ne yasa muke yin shiru. Saboda haka duk matsalar ƙasar nan wallahi sai mun sa baki a cikinta, sai dai idan ba mu santa ba. Da haka za mu ci gaba da sa baki akan harkar siyasa, za mu ci gaba da sa baki a harkar tsaro, za mu ci gaba da sa baki akan harkar zamantakewa, mu'amalar mutane, kasuwanci, zamantakewa da duk wani abu da ka sani. Wallahi ba za mu dinga shiru ba, sai dai in ba mu san yana faruwa ba. Saboda haka mu wannan shine matsayar mu, kuma muna nan saboda Qur'ani ba abin da ya bari. Kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta ya jahilta. Da haka mu ra'ayinmu shine in dai mutanen nan suna buƙatar sulhu to ayi sulhu da su, su ajiye makamai su daina kashe mutane. Mu mun yadda da wannan, tun da dai ya nuna ba za a iya maganin su ta hanyar bindiga da bakin bindiga ba, to a dinga sulhu da su. Mu shine ra'ayinmu. Da haka akwai kuma wasu suna nan ba sa son ai wannan sulhun, suna nan wallahi tallahi suna injiniyarin fitina, sai kun je can an daidaita an shirya za a yi kaza, sai kuma ka ji wasu ta can su kuma sun balla kaza. Saboda akwai, bari in gaya muku, ko kun san a cikin yan jejin nan akwai waɗanda ake kai musu biredi ƙwaya ɗaya a naira 15,000? Biredi ƙwaya ɗaya naira 15,000. Minerals, wannan kwalbal minerals, akwai waɗanda ake kai musu ita a naira 4,500. Coke ko Fanta ko Lakasera ko wani a makamancin haka. Yanzu don Allah wanda yake wannan kasuwar ya samu dama yana kai musu yana karɓar wannan kuɗin, zai so wannan matsalar ta dakata? To irinsu ne suka hana ruwa gudu, sai an yi ƙoƙarin sulhu ya ce a'a. Barin ba ku wani sirri daga yau ku ji. Idan ka ji wani yana waya yana cewa nawa ne gyaɗan nan, gyaɗa, e gyaɗan nan kwano biyu naira kaza, to ka yi tsam dare ka saurara sosai, da wahala bai zama ɗan ta'adda yake magana da shi ba. Kuma kun san meye gyaɗar? Harsashi. Ina da hujja. An gane maganar da ke ko?
So matsala ce in baka santa ba kawai kai shiru, ka je kai ta bayananka a gefe can, amma wannan matsalar na rantse da Allah sai in maka karatu a kanta, sai in karantar da kai wallahi. Saboda yadda muka damu da al'ummar mu, mun shiga domin mu san me yake faruwa, ko muna ba da shawarwarin yadda za a shawo kanta. Kuma wallahi mun sani mu ma kanmu muna cikin hatsari, domin wani sharri za a iya yi mana. Don haka addu'a kawai muke buƙata ku yi mana. Amma wannan zubar da jinin in Allah yadda sai an kawo ƙarshensa a Najeriya insha Allahu ta'ala. Da wanda suke rura wutar kabilanci yanzu idan kuka ji wannan hotunan da na nuna muku, akwai wani audio in na saka muku duk hankalinku sai ya tashi. Wani bafulatani ne yake cewa to me ya amfanin makamanku in dai za a dinga muku irin wannan kisa? Dan me yasa ba za ku je inda aka yi wannan abun ko ba ku kashe Hausawa ba? Ai a ranar Juma'a na saka muku a nan, wani yana cewa Bahaushe ko yana sallah ko yana azumi in ya gan shi sai ya yanka shi. To wannan fa fitina ake ƙoƙarin cinna mana a ƙasar, amma wasu na ganin wai wannan ba fitina bace, kawai dan bata shafi ƴaƴanka da matanka da iyayenka ba. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya yi mana wannan masifar, Allah ya kawo mana sauƙi. Wanda kuma suke ba da gudunmawa a kanta wajen su ga cewa an daƙile ta, Allah ya tallafe su ya agaje su. Wanda kuma ba sa son wannan abu ya ƙare, Allah ka ƙarar da su ya Allah. Wanda duk bai son wannan abin ya tsaya, Allah ka tsaye da rayuwarsa ya Allah. Wannan shine. Saboda haka muna addu'a subhanahu wataala. Sannan wallahi ku yi hankali da malaman da suke tara cewa ai wane kaza an tsorata shi ya ce ai sulhu. Wai yanzu wani malami ne zai zo wai ya ce wai an tsorata gwamnan Kaduna, dan haka ya nemi ai sulhu, kuma sulhun na ƙarya ne. To yanzu dan Allah wanda ya ce sulhun ƙarya ne sai ya faɗa mana wannan kasuwar ina ce da muka nuna. Kasuwar Birnin Gwari ce, kuma kowa san Birnin Gwari a jihar Kaduna take, ko ba haka ba ne? To sulhun ya jawo haka. To mu dai mun faɗi hujjar mu na cewa ga sakamakon sulhun da ake yi yana ba da result. Kai kuma da kace ƙarya ne a matsayinka na malami, tunda ai Allah ya ce kar kai magana sai kana da ilimi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, aiko to sai ka kawo hujjar da take nuna sulhun bai da amfani. Mu mun kawo amfanin sa. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.